Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƙofofin alkhairi, ga mu a ƙofa ta 42 a darasinmu na bakwai, 'yan uwa masu albarka. A yau mun zo ne da magana akan abin da ya shafi sallan mace a cikin gidanta. Wannan ƙofa ce ta alkhairi da ya kamata a kiyaye ta, musamman a cikin watan Ramadan, wannan wata mai albarka. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku hana matanku zuwa masallatai idan suna nufin su je su sallah a masallaci, sai dai yin sallansu a cikin ɗakunansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi yafi alkhairi, kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito. Sai ƙofar mu ta 43, magana ne dangane da kwaɗaitarwa akan fita saurin da ake sallan idi, a yi sallan idi tare da kai bayan kammala watan Ramadan ko bayan kammala idin a ranar idi ta layya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita zuwa filin sallan idi a sallan azumi da sallah ta babban sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito. Da haka wannan ƙofa ce mai tare da ɗimbin alkhairin da bai kamata kana musulmi ka bari ya subuce maka ba. Sai ƙofar mu ta 44 shine wato saba ma 'ya'yanmu da yaranmu da yin sallah har su zamto sallah ta zama jikinsu don su ga girmanta, saboda sallah ita ce abu mafi girma a rayuwar musulmi, kuma ita ce ta farkon wanda ake ma mutum hisabi da ita ranar alkiyama, kamar yadda duk wanda ya mutu yana fatan a yi masa sallah saboda lada da ɗimbin gafaran da mutum ke samu idan musulmai sun masa sallah, musamman idan an samu wanda ba sa shirka da Allah mutum 40 a ciki. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce yana cewa ku umarci 'ya'yanku su rinka yin sallah a lokacin da suka kai shekara 7 da haihuwa. Idan suka kai shekara 10 ba sa yin sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku yi musu bulala idan ba su yi ba. Sannan a lokacin da suka kai shekara 10 har wa yau, ku raba su a shimfiɗa, kar su rinka kwanciya a shimfiɗa ɗaya, ko da a ɗaki ɗaya asalin wato suke kwana. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito. Mu haɗu a ƙofa ta 8 insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Haɗu a ƙofa ta gaba a darasi na 8 insha Allah. Assalamu alaikum.